Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda ke zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da kuma Albarka FM da ke Bauchi, sai Lead FM da ke Zamfara, da kuma Caliphate FM da kuma Caliphate FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai Bayawura FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Amin Ɗairon jagoranta, za mu fara yin tattaunawa a game da matakin da Majalisar Wakilan Najeriya ta ɗauka, in ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta wato sake tunani wajen ɗage takunkumin ta kafa wajen daina amfani da takardu da ake mallaka na digiri daga Jamhuriyar Benin da kuma Togo. Sa'an ita kuwa gwamnatin Najeriya ta ce ta fara kwashe 'yan ƙasarta da ke ƙasar Iran sakamakon yadda ake ci gaba da yaƙi tsakanin ƙasar ta Iran, Amerika da kuma ƙasar Isra'ila. Sannan kotun ɗaukar ƙara a Najeriya kuwa ta ce ta yi na'am ne da hukuncin da kotun baya ta yanke akan babban hafsan sojin Najeriya, Janar Umar Muhammad mai ritaya, inda tuni ita ma ta umarce shi da ya dawo da kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 4,000 wanda aka gano cewa ya wawure ne a asusun rundunar sojin sama na Najeriya. Yau a cikin shirin dai muna tare ne da Ɗahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Akwai da shi kuma akwai Yusuf Zango, wanda tsohon babban edita ne na kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN. Sai kuma babban kwamanda na cibiyar nan da ke fafutukar samar da bayanan sirri ta ƙarƙashin ƙasa akan sha'anin harkar tsaro a Najeriya, Dr. Sani Aliyu, wanda ake wa lakabi da suna Neighborhood Enlightenment and Safety Organization wato NESO. To amma kamun dima cikin shirin, anan nake cewa kasance tare da mu domin jin matashi shirin namu na wannan rana.
Dama dai tun a baya gwamnatin Najeriya ta dakatar da amincewa da takaddun digiri ga wasu jami'o'i a Benin da Togo, bayan bincike da nuna cewa ana samun takardar digirin ne na bogi. Inda za a iya tunawa, a wani bincike da wani ɗan jarida mai suna Umar Audu, wanda ya wakili ne na kamfanin jaridar nan ta Daily Nigerian, ya fito da rahoto ne akan yadda ya mallaki takardar digiri daga Benin Republic. Tun bayan wani rahoto wanda wani ɗan jarida da ke aiki da kamfanin jarida na Daily Nigerian mai suna Umar Audu ya fitar, wanda ya nuna yadda ya mallaki takardar digiri na boge daga Jamhuriyar Benin, ya sa gwamnatin tarayya ta dakatar da amincewa da takardun digiri waɗanda ake samu daga wasu jami'o'i a Benin da kuma Jamhuriyar Togo. Wannan da yana ɗaya daga cikin matakai da gwamnatin Najeriya ta rinka ɗauka domin tabbatar da ganin ana tantance irin takardun digiri da ake mallaka a wasu ƙasashe da ke nahiyar Afirka, inda aka gano cewa wasu mutane daga nan Najeriya suna mallakar digiri ne a cikin makonni 6 ba tare da halartar aji ko kuma rubuta jarabawa ba. Wanda hakan ne yasa aka kafa kwamitin bincike domin gano musabbabin haka don tona asirin masu aikata irin wannan laifuka. Hakan ne yasa dai hukumar ilimi ta Najeriya ta fitar da jerin sunayen jami'o'i na bogi waɗanda ake mallakar takardun bogi a Benin Republic da kuma Jamhuriyar Togo. Kuma har yanzu ana ci gaba da bincike ne ga wasu jami'o'i, musamman ma inda Majalisar Wakilan Najeriya ta fara wanke wasu da ake ganin cewa akwai buƙatar a tabbatar da cewa ana tantance waɗanda suke kammala karatunsu a wayannan ƙasashe. A yanzu haka dai Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ne da ta janye ta kuma ɗage takunkumin da ta sa wajen yin amincewa da wasu takardu na digiri da ake mallaka a wasu jami'o'i da ke Jamhuriyar Benin da kuma Togo. In ta buƙaci hukumar kula da manyan makarantu na jami'o'i da kuma ma'aikatar kula da harkar ilimi ta Najeriya da ta ringa sa ido da yin aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomi na ƙasashen waje domin tabbatar da ingancin takardun da ake mallaka. Wanda wasu dama suna ganin wannan mataki da Majalisar Wakilan Najeriya take shirin ɗauka wani al'amari ne zai kawo koma baya ga ƙoƙarin da mahukunta suke domin tabbatar da ingancin karatu da ake yi a ƙasashen waje, musamman ma a nahiyar Afirka.
To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun fahimci da kuma ƙara ilimi a game da matashiyar tamu ta wannan lokaci.
Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da irin matakai da gwamnatin ƙasar nan take ɗauka wajen ganin an tantance wato takardun digiri da ake mallaka da bogi daga wasu ƙasashen waje, da kuma irin matakan da ya kamata a ba da ƙarfi don tabbatar da ingancin karatu a ƙasarmu Najeriya.
Wannan tambayan da ka mun, batun yaranmu daga nan Nigeria suna zuwa Benin Republic, suna je suna makaranta, makarantar da suke zuwa ban gane ba koko batun result da suke fitowa, gwamnatin Nigeria yaran su je su yi makaranta a Benin Republic shekara 2 maimako a shekara 4, sai abun ya kasance a shekara uku biyu. So in suka zo da result nan, maimako a san inda gwamnati sun da za su abin nan, gwamnati suka hana batun wannan, sai suka hana batun result ɗin nan. Ka gani abun, to tambayan ayan tambaya na a nan gurin, menene abun ya kasance haka daga wurin gwamnati? That's my question.
Sakamakon yanzu anan muna da universities a lot kala-kala su, amma sai ka ga an samu wani ya tsallake ya tafi Benin ko Togo, ya je saboda wai dan sassaucin wai shekara 2 ko wani abu. So ni kuma a ganin hakan gaskiya ba wai ci gaba ne ga ƙasar mu Najeriya ba, so ci baya ne gaskiya. So ya kamata a ce gwamnati ta samu strong team wanda za ana a sa dokar da insha Allahu dai mutum ba zai ma karasa wannan ba, saboda gaskiya in dai ana haka muna samu koma baya ne. Instead of a ce mutum ya zo ya zauna koya ne dai karatun ko digiri ne a nan ya samu, even 4 years ma is nothing to me ba, saboda in kai a ƙasar kai kanka ka fi alfahari sakamakon ka je ka yi ɗauko wani kwalin wata ƙasa ka kawo shi, ka zo ka nemi neman aiki. So amma ni gwamnati da ta yi hakan akan cewa duk wanda ya je ɗauko wannan kwalin, duk da ma dai har yanzu abun yana existing, idan ka je ka ɗauko abun kwalin ka kawo, an riga da an yi cancelling, har yanzu ba a riga da ba a ɗaukan aiki. So amma duk da hakan a ƙara mu a ƙara strong team wanda duk wanda yaƙi da wannan abu, saboda mu wannan abun ba wai ci gaban mu ba ne gaskiya, kuma baya ne a ƙasar mu.
To madalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To da bari mu fara da wannan kusance mataki da ya fito daga ɓangaren majalisar wakilai, inda ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta wato sanya sake tunaninta da kuma ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba wurin daina amfani da duk wasu takardun shaidar digiri da ake samu daga makarantu kamar a jamhuriyar Benin da kuma Togo. Har in ta nuni mahimmancin a ƙara ƙarfafa hanyoyin bincike tsakanin Najeriya da kuma sauran hukumomi na wayannan ƙasashe don tabbatar da sahihancin takardun da kuma ingancin su da kuma yin abin da ya dace domin kada wato wannan matsala ta shafi wasu masu takardu na nagari. Duk da cewa wannan abu da ya haifar da cece kuce ga wasu 'yan Najeriya, suna ganin kila majalisa ta yi wannan ne saboda wata manufa ko kuma akwai wasu dalilai waɗanda suka yi hakan. Wasu ya ganin kila ba maki ba lallai ba ne haifar da ɗa mai ido ga sha'anin harkar ilimin Najeriya. To amma bisa naka nazarin, kai ya ka fahimci wannan kira da majalisa ta yi a yanzu?
Alhamdulillah, na farko dai wani abun ya samo asali ne lokacin da wata jarida, Daily Nigerian, ta tura ɗaya daga cikin wakilanta je bincike. A cikin bincikensa, cikin sati 6 ya samo certificate na digiri, ya zo kuma har ya dawo Najeriya, har kuma aka mobilizing ɗinsa ya je bautar ƙasa. So waɗannan abubuwa sun daɗe suna faruwa, ba wai a jami'o'i guda biyun nan na Benin da Togo ba, a jami'o'inmu na Najeriya, a hukumominmu na ilimi na Najeriya, har ma ƙasashen waje. Saboda a Najeriya nan, idan ba mu manta ba, wataƙila muna saurin manta abubuwa saboda yanayin da abubuwa suke faruwa a Najeriya. An yi speaker na majalisa na tarayya, Salisu Buhari, wanda ya zo da certificate na bogi daga Toronto. Toronto nan kuma a Amurka ne. To kaga waɗannan abubuwan sun daɗe suna da asali, sun daɗe suna faruwa. Waɗannan jami'o'i guda biyu da gwamnatin tarayya ta ce ta dakatar da duk wani certificate da aka samu a waɗannan jami'o'i ko kuma za a je a samu. Ta yi ne bisa la'akari da wannan labari da ya tona asirin waɗanda suke zuwa a cikin ƙanƙanin lokaci su je samu takardun karatu, kuma su zo saboda suna da waton uwa a gindin murhu. A zo a ajiye mutane, misali, walau saboda ba su da galihu, A gurin ɗaukan aiki, a ɗauki waɗannan mutanen da suka je suka samo certificate ɗin, waton kwalin shaidan ko kuma takardar shaidan gama karatu, a ba su ayyuka. Waɗannan da suka yi karatu na gaskiya da gaskiya ba a ba su ba. Lokacin duka 'yan Najeriya sun yarda cewa wannan hukuncin da aka yi daidai ne. So sai aka zo majalisa ta duba. Amma abun mamaki shine lokacin da majalisar nan take cewa a cire ko a ɗage wannan takunkumin, a lokacin ne kuma mataimakin kakakin majalisa ɗin, waton Benjamin Kalu, wasu ƙungiyoyi da wasu abin nan mutanen da suka fito daga yankinsa sun zo suna zargin shi ma cewa yana da takardun bogi. Hatta jiyan nan ana zanga-zanga a ƙofar majalisa. To saboda haka abu guda ɗaya ne ko zuwa biyu. Na farko dai, da ni da kai da wadda suke yi da wadda suka san wadda suke yi sun san cewa akwai hanyoyi da yawa a jami'unmu ko kuma jami'o'inmu na cikin ƙasa da jami'o'in da suke waje, akwai mutanen da suke zuwa su samu hanyoyin su je su samu takardun bogi kuma su zo su yi aiki da shi. A hukumar JAMB an samu sau da yawa, kusan duk shekara da aka yi sai an samu cewa ko wasu sun ƙara wa kansu maki ko kuma wasu sun je. A kwana-kwanan nan, wa watan da ya shige ɗin nan ma, wani kwamiti ya tabbatar cewa ana amfani da abin nan na ƙwaƙwalwar zamani cewa yadda za a yi ma a samu waton sakamako na bogi. Idan misali cewa majalisa sun yi da kyakkyawan nufi cewa waɗannan jami'o'i guda biyu a Togo da Benin Republic, cewa kada ya zama cewa an yi musu dukan uwar kaɗanya, cewa kowane kwali ko me aka yi, cewa an je an yi bincike kuma an tabbatar cewa ba ko ina ba ne ake samun irin waɗannan waton takardun bogi ɗin. Daidai ne, kada ya zama cewa ya shafi wasu da suka yi karatu kuma suka yi na gaskiya ɗin suka samu takardu. Idan aka zo gida nan Najeriya, kamar yadda na faɗa na shimfiɗa cewa kamar case ɗin Salisu Buhari, an samu Kemi Adeosun ta yi takardar kammala bautan ƙasa na bogi wata har ta kai ta yi minista na kuɗi a Najeriya. Wannan abin shi ya cinye ta. Abubuwa da yawa sun faru, mutane da yawa waɗannan abubuwan sun ci su. Saboda haka akwai buƙata cewa jami'o'in Najeriya da kuma shugabanni, musamman wanda ya shafi harkan ilimi, cewa a sa ido ya zama cewa waɗannan abubuwan, ko da mutum ya je ya kawo takardar bogi, walau gurin ɗaukan aiki a zo a gane takardar bogi ne, ya kamata cewa akwai wata kafa, wata dama da ake iya gane mutum ya kawo takarda, a gane ta gaskiya, a gane na bogi. Ba zai yiwu a ce da wadda ta kawo ta gaskiya da wadda ya kawo ta ƙarya a ce duka wai ba a sani ba, an zo an yi amfani da su. Abu na gaba shine ka duba cewa irin JAMB da na lissafa, waɗan WAEC, waton jaraba da ake na kammala waton secondary school da sauransu, abubuwa da yawa suna faruwa. Hukumomin su tabbatar cewa ana waɗannan abubuwan, ana waɗannan jarabobi da ake duka ya zama cewa ana yin su da inganci. Domin misali JAMB da na kawo watan da ya shige ɗin nan, jami'un su kusan guda uku aka tabbatar suna da hannu dumu-dumu ta haɗa kai da iyaye da wasu mutane a tabbatar cewa an yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwar zamani, ban san yadda zan sa abin ba, cewa yadda za a dinga ba da wasu sakamako na bogi. To kaga da ɗan gari aka ci gari. Idan ka je duka wato jami'o'in da muke da shi, duka waɗannan abubuwan suna faruwa. Ya kamata hukumomi ne ya kamata su tsaurara tsaro, tsaurara dubawa yanayin da ake ciki, cewa a tabbatar cewa waɗannan makarantu ɗin yadda ake gudanar da jarabawa da kuma yadda za a iya gane wanda ya saci jarabawa ko kuma wanda ya saci wani takardar sakamako na jarabawa, saboda kar ya zo ya gurɓata har ma ya zo ya ba da takardar a ajiye wanda ya yi na gaskiya a zo a ɗauke shi aiki. Idan za a yi waɗannan abubuwan zai zama cewa da sauƙi. Su majalisa, alhamdulillahi, wannan abin da suka yi daidai ne, cewa ba zai yi cewa duka a yi wa jami'un hukunci bai ɗaya da sauransu ba. Kamar yadda na faɗa, ko wanda za su iya yi na gaskiya ɗin su zo. Amma maganar gaskiya shine a wannan lokacin a majalisar dattawa, a majalisar wakilai, duk an samu mutane da yawa da suke amfani ko kuma suka yi amfani da waton takardun bogi. A majalisar zartarwa ta ƙasa, Federal Executive Council, an samu mutane, yanzu na kawo misali da Kemi Adeosun da sauransu. Saboda haka wannan ƙalubale ne a Najeriya.
Kuma a Najeriya nan, Allah ji ƙan rai Muhammadu Buhari da shi kansa Bola Tinubu, dukansu an zarge su da cewa suna da takardu ko kuma sun amfani da takardun bogi. To wannan abun kunya ne. Kusan idan aka bar wannan abun, yana ɓata wa Najeriya suna a idon duniya, domin zai yi wahala cewa a ƙasashen da suka ci gaba a ce ma mutumin da ya kai ya nemi shugaban ƙasa, ko ya kai ya nemi kujera ta majalisar dattijai, ko ya kai ya nemi kujera majalisar wakilai, ko ya kai ya nemi kujeran gwamna da sauransu, a ce wai shine wannan mutumin da zai wakilci mutane, a ce an kama shi da laifi, takardun ma da ya kawo na bogi ne. Ya za a yi wannan mutumin ya zo ya muku abin da zai haifar da ɗa mai ido? Saboda haka shi hanyar da ya bi ma ta bogi ne, duk abin da zai zo ya muku kuma wannan tunani irin nasa ɗin da waɗannan abubuwan da yake haka zai zo ya ci gaba da gudanar da waton ayyuka da aka bai. Saboda haka dole mu fahimta cewa waɗannan abubuwan suna ɓata mana suna, suna ɓata Najeriya suna, har ma suna cutar da mutanen da suka je suka yi karatu na tsakani da Allah fi sabilillah suka zo. Domin duk in aka magana aka ce wane ya karatu kaza a makaranta kaza, sai ka ga cewa a kai wannan takardun bogi suke badawa. Ko kuma aka yi magana a ce ai shugabannin ƙasan su ma kusan kowa sai an zarge shi da amfani da takardar bogi. Saboda haka ya kamata jami'an tsaro, jami'an waton ma'aikatar ilimi su tabbatar cewa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe cewa an tabbatar waɗannan abubuwan sun daina faruwa domin a samu waton tsaftatacciyar al'umma. Domin duk wanda zai saci takardar sakamakon karatu ya zo ya karɓi wani aiki ko kuma ya zo ya karɓi wani mukami, babu yadda za a yi ka tsammaci wannan mutumin ya zo ya maka wani abin da zai zama nagari ne.
To amma Zango, misali idan muka duba, mun san cewa tun da farko da yawun majalisar na aka fara wannan bincike, kuma duk ba a yi tunanin cewa wato a ɗaga kafa ba, kila ko akwai wasu masu takardu wanda yake nagari ne. Amma saboda ganin yanayin da abubuwan suka yi yawa, to wasu da yawa suna ganin cewa anya ma majalisar ta tsaya ta waiwaya ta dubo ta ga cewa wannan takardu na boge kamar zai shafi kusan 'ya'yansu ne da kuma 'yan uwansu, tunda talaka dai ba shi ma da kuɗin da zai karatu a jami'o'in ƙasa, balantana a ce ya haɗa kuɗin dubunnai masu tarin yawa har ya fita ƙasar waje ya je ya mallaki takardun karatu na boge.
Kamar a ce biri ya kama da mutum, kila wannan zargi da ake ba zai rasa wani ƙamshin gaskiya ba. Abinda nake lura da shi shine cewa kamar na ga su majalisa sun yi riga malam masallaci, saboda lokacin da wannan abu ya faru, aka zo aka yi bincike, aka zo aka saka wannan dokar na cewar duk wanda ya je ya samu digiri daga waɗannan ƙasashe kan ma ya je. Na farko kenan. To abinda muke tsammani 'yan majalisa za su yi shine, shin su tambayi ma'aikatar ilimi ina wannan binciken nasu ya tsaya. Sun yi bincike, sun gano makarantun ƙasashe, makarantun university a waɗannan ƙasashe da wanne da wanne ne suke wannan abin. Kaga ba a yi wannan ba. Saboda haka ka yanzu ka zo ka ce min cewa duka a cire wannan abin da takunkumi da aka ɗora wa kowa da ke wannan, a za a koma a gidan jiya. Kuma ka tuna nan da na tuna nan bai fi wata 6 jaridar Daily Trust ta yi wani labari wanda wani ma'aikacinta ya je, akwai wani wuri a Lagos wanda duk wani certificate da kake so za ka samu. Ya je ya samo certificate a wurin, ya je ya nemi aiki da certificate, makarantu biyu suka ba shi aiki. To kaga a cikin ƙasan ma ba mu yi maganin wannan abun ba, balle na waje. Saboda haka majalisa su koma gefe guda su ce ai kawai yanzu ai abu ya zama daidai, ba tare da sun nuna wa 'yan ƙasa cewa eh, wannan abu ya zama daidai a wannan ƙasashen da muke ji ba. Saboda ka lura da shi, abin da za a lura da shi shine cewa wata ƙasa ce ba ƙasar Najeriya ba. A ƙasar Najeriya ma har yanzu abun nan, kamar yadda na ba da misali da wannan ɗan jarida da ya je samu certificate har ya samu aiki, a ƙasar nan ma har yanzu ana yi. Kuma abin ya riga ya ɓaci kullum kowace shekara, kamar yadda aka bayani gabata, JAMB abin da take fama da shi kenan. Kuma har yanzu yau da gobe za ka ji jami'o'inmu suna cewa sun kori yara waɗanda suka soma karatu saboda sun same su da takardun bogi. Saboda haka sai dai in suna da wani abu da mu ba mu sani ba suka fito suka ce ai wannan. Amma abin da ya kamata a ɗauki wannan abun da muhimmanci.
Saboda muhimmancin shine cewar kamar yadda bayani ya gabata na cewar ƙarshe za a zamanto cewar ka je ka ba da takardun shaida, ko mai ɗaukar aikinka ko mai so ya baka wani gurbi na ƙaro ilimi yana tantama ga cewar kai wannan na gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Saboda haka ne abin da na ga ya kamata majalisa ta tabbatar cewar ba za a iya maganin shi 100% ba, amma an yi ƙoƙari an yi maganin waɗannan abubuwa. Kuma na san cewa a ma'aikatar ilimi ta tarayya tana da kundi na duk jami'o'in duniya wanda kana iya zuwa kai karatu, wanda an tabbatar da su cewar na hakikanin gaskiya ne. Saboda haka abin da za a ƙara shi ne cewar a koma a ga cin su ma'aikata na wannan ma'aikatar ilimi sun tabbatar da waɗannan abubuwa ko kuma sun ƙara fito da hanyoyin da za su zai kasance cewar duk jami'ar ta shiga wannan kundin jami'a ce ta zahiri ba baɗini ba. Saboda haka majalisa suna da sauran aiki gare a gaban su, tunda suke da hurumin cewar suna duba mai ma'aikatan gwamnati suke yi, suna yin shi daidai ko ba suna yin shi daidai ba, amma ba su zauna su ce ai kaza ba ko ba ai kaza ba ba tare da tantancewa ba.
Amma dakta, kana ganin akwai wata hanya da ke ganin cewa ya kamata a ce majalisa wato ta ba da shawarwari ko kuma wani matakai da ya kamata ita ma'aikatar ilimin ta bi wanda za a samu ingancin samar da satifiket fiye da wanda wato majalisar take tunani?
Wato matsalar mu a wannan ƙasar shine madogari da takarda, abin da ake kiran certificate. In ka je ƙasashe wanda suka ci gaba a duniya yanzu, certificate ba ruwansu da shi. Menene ka iya? Ka ce eh kai ka iya kwamfuta, to ka zo mu yi gani. Saboda wasu za ga ga su nan yadda shi FD ya ce, za ka gan wasu sun zo da certificate, wanda yake ƙwararre ba ba shi aiki ba, wanda bai je ya samu na bogi an ba shi aiki. Me yasa ake samun wannan matsala? Saboda hanyar tantancewa ma wajen ba da aiki akwai matsala. Kuma a yau ƙasar nan ba abin tsari na ilimi. Misali, abin da ka je ka samu, ka je ka karanto a makaranta, ka je ka karanta abin da ake kiran engineering misali, ko gyaran mota. A ka zo kana neman aiki ma'aikatan da ake sarrafa harkokin misali kuɗaɗen ƙasan gabaki ɗaya, misali Minister of Finance. Kai da ka je ka koyi, ka je ka samu ilimi akan gyaran mota, me ya kai a ɗauke ka aiki a ofishin da ake sarrafa kuɗi a Najeriya, ko kuma a ce CBN misali? Saboda haka 'yan majalisu suna da aiki tuƙuru a gabansu wanda yake ya kamata duk wannan matsalolin su yadda za su a gyaggyara su. Na ɗaya, shi wannan makarantun da ake zargi a can Benin Republic ɗin da Ɗin.
Togo.
Shin makarantun guda nawa ne? Su wanne ne makarantu wanda ke ainihin wanda ke makarantu ne wanda yake ba su cikin wannan irin harkokin boge da sauransu? Ya kamata a gano su. Sannan kuma da shi
Zango.
Zango ya faɗa nan cewa akwai kundi wanda yake dama shi Ministry of Education suna da shi na wanda aka tantance makarantu wanda ke suna da wannan Ingancin karatu da sauransu.
ingancin karatu.
Sai a dinga bayyana ma jama'a suna zuwa suna samun karatu a wannan makarantu da sauransu. Amma kan akwai matsala, matsalar cikin gida ma na rashin akwai wanda ake kiran Oluwole a Lagos, wanda kowa ya san ake yin certificate. In ma suka zo ma da certificate na NYSC yau, ba ka iya tantance, ba ka iya gane cewa ko ba na gaskiya ba ne ko na ƙarya ne. Akwai mutane, jama'a da dama a ƙasar nan wanda ke sun shugabanci, sun wane ne, sun 'yan siyasa ne, su wane ne, yawancinsu ana zargin cewa Oluwole suke amfani da shi, especially musamman wanda suka fito daga kudancin Najeriya. Yawancin 'yan kudancin Najeriya yadda ake zargin cewa takardun shaidojinsu yawancinsu 'yan Oluwole ne. Shi sa haka a yau shi ma shugaban ƙasa yana cikin wannan zargin da sauransu.
Amma Ɗahiru, bari mu je ga batun shirin da Najeriya take ci gaba da yi wurin ganin ta kwashe 'yan ƙasarta daga ƙasar Iran sakamakon wannan yaƙi da ake ta faman fuskanta tsakanin Iran da Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Wanda yake wasu na ganin kamar Najeriya ma ta so ta yi sakaki, wanda tun lokacin da aka fara ganin aka fara wannan bai kamata an yi kukan kura an kwashe da wasu 'yan Najeriya da ke wannan ƙasa don gudun kada wato wannan matsala ta ritsa da su. Amma sai bayan da kusan abin ya riga ya faru, rigingimu sun yawa, an yi kashe-kashe da sauran da cewa ita wato shugabar wannan hukuma da ke kula da 'yan Najeriya da ke ƙasashen ƙetare, wato Dabiri Erewa, ta nuna cewa ai 'yan Najeriya ma da ke ƙasar Iran har yanzu babu wanda ya hallaka ko kuma ya samu wani rauni ma sakamakon wannan rigima. Da haka suna sa ido, suna yin duk abin da ya kamata yi, kuma duk wanda yake da sha'awa sun riga sun gama duk wani tsare-tsare da za a rinka fitar da su ta kan iyakar Armenia. To me za ka ce a game da wannan mataki da Najeriya take shirin ɗauka a daidai yanzu?
Malam Aminu, kamar ka faɗa, kusan kamar an yi sakaci. Domin gaskiyar magana shine duk ƙasashen da suke hange cewa wannan rigima za ta ɗauki lokaci, kuma wannan rigima idan ba a kiyaye ba za ta ci rayukan mutane da yawa. Kamar yadda yanzu muke gani cewa ƙasashe da yawa sun umarci waton 'yan ƙasansu da suke zaune musamman Iran sauransu cewa su gaggauta fita daga ƙasar Iran kafin ma wannan faɗa ya tsami. So ga Najeriya nan faɗa dai ya yi tsamari, ya yi tsamari, domin hatta mutanen da suka waton assasa wannan rigima cewa yanzu suna cikin ruɗu da nadama cewa ba su ma zaci cewa wannan rigima za ta kai gurin da ta kai yanzu ba. Kuma yanayi ne da mutanen da suke maƙwabtaka ma da wannan ƙasa ta Iran sauransu za ka ga cewa suna gudu suna fita. Wasu ma har ya kai ga cewa a jirgi kawai, a fitar da kai a jirgi wato na 'yan kasuwa, cewa za ka samu cewa ana ɗaukan mutum fasinja guda ɗaya kusan kuɗin Najeriya naira miliyan 400, 300 har 500 saboda a fidda kai a gurin. So kaga yanayin da ake rigima cewa a yi ƙoƙari kuma musamman gurin da ake ruwan bama-bamai da manya-manyan makamai ƙare dangi, makaman masu linzami, cewa a ce a lokacin da ake fidda mutane, gaskiya kusan za a iya sa waton rayukan mutane kuma still a cikin hatsari. A dama abin da ya kamata lokacin da aka fahimci cewa an fara rigimar nan kuma rigimar nan za a yi ta, to wannan lokacin ne ake janye mutane. So duka da dai yayi latti din, muna fata cewa a yi duk yadda za a yi a fidda mutane, musamman mutane da suke so su fita. Bana tunanin wani da yake gurin ana rigima ɗin nan ya ce ba zai fita ba. Abu na biyu kuma, kamar yadda take faɗa ita Abike Dabiri a Arewa cewa babu wani ɗan Najeriya da ya rasa ransa, babu wanda ya isa ya ba da wannan ƙididdiga, domin rigima ne da ake ciki, kuma hatta ma zai wahala ka gane cewa 'yan Najeriya nawa ne a cikin wannan ƙasa ta Iran da sauransu, har ma ka gane cewa ran wani ya salwanta ko bai salwanta ba, saboda ƙasa ne da ni da kai da dukkan wanda yake bibiyan abin da yake faruwa, ƙasa ne yanzu tana cikin yaƙi, ta tsunduma cikin fitina. Kuma rigiman nan, Malam Aminu, wanda suka asasa ta, kamar yadda na faɗa a baya, ba su zaton cewa wannan rigimar za ta yi zafi, za ta kai har yanzu lokacin da muke ciki, musamman idan ka duba shi Donald Trump cewa da yake ta faɗa cewa kusan an gama da Iran, an gama da na'urorinsu, musamman na'urorin da suke iya kare makamai masu linzami da na'urorin da suke iya ba da alamu ko misali cewa makamai masu linzami suna iya shigowa ƙasar da sauransu. Kaga a lokacin da yake waɗannan bayanai, a lokacin ne kuma su ƙasan Iran ɗin suke ruwan bama-bamai, ruwan makamai a Iran da sauran makwabtan ƙasashe da suka bawa ita ƙasar Amerika sansani. Ba wannan rigimar da kake gani ya ƙara nuna wa duniya cewa yunkuri na Amerika ta nuna ita ne ɗan sanda ko kuma 'yan sandan duniya, cewa kamar wannan abun ya tona mata asiri, domin idan ka ga rigima ce da ake cewa yanzu suna neman yadda za su janye ma, amma abun kunya an rasa ta ina za a janye. An shiga yaƙi ɗin kuma ba a san ta ina za a fita ba. Kuma idan ka duba cewa kalamai na shi Donald Trump, kullum ya ce kaza, za ka ga in ya faɗi magana ɗaya biyu, in ka ba shi awa ɗaya biyu ya je sake magana, za ka ga yayi magana da suke saɓani da A matsayin da ya ɗauka a baya, akwai lokutan da ya zazzargi wasu masu bashi shawari da jami'an hukumomi a Amurka cewa sun bashi gurguwar shawara da sauransu. Kuma da ni da kai da wanda yake Najeriya da duk wanda yake bibiya ko kuma wanda abin nan ya shafa kai tsaye, wannan rigima ta shafi duniya gabaki ɗaya. Domin idan kana sayan mai ƙasa da 1,000, yanzu dalilin wannan rigiman yanzu mai ya kai 1,300 har sama. Kuma ƙasar Iran ta fito ta faɗa cewa gangan mai, waton barrel na mai, a shirya zai kai dalan Amurka 200 da sauransu. To kaga waɗannan abubuwa ne da rigimar har ya shafi tattalin arzikin ƙasa na duniya gabaki ɗaya. Bare ma irin ƙasashenmu Najeriya, ƙasashen Afirka da sauransu wanda ba su da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Su ma yanzu idan ka duba ƙasar Israel da su ne suka je suka yi lugude a Falasɗinu da sauransu, yau ɗin sun tsinci kansu cewa rigimar da ba haka suka tsammata ba ta zo tana ba su mamaki, domin kusan kullum yanzu in ka je mutane suna gudu a airport, mutane suna ɓuya, kusan rigimar ta yi yawa, har ma 'yan Hezbollah da suke ƙasar Lebanon, wadda su ma ana rigima da su, suka sake amfani da wannan damar su ma suka ci gaba da kai hare-hare. Su waɗannan Amurka suna tunanin cewa akwai yadda za a yi a zo a kawo ƙarshen faɗa ɗin nan, amma dai yanzu da maganar da nake da kai cewa ita ƙasar Iran ba ta ma tukuna ta ma ba da wasu abin da Bature yake faɗa stringent condition, cewa ta ba da abin nan bukatunta cewa idan har ana so a dakatar da wannan yaƙin, sai an biya ta waton abin nan na damages da aka mata, kisan kai da lalata mata gurare, dole sai ƙasar Amerika da ƙasar Israel sun biya su diya da abubuwa da yawa. Akwai hanya ziri da yake Strait of wannan Hormuz da ake bi da mai, musamman ƙasan Turai, sun katse, sun daɗe shi. Yanzu kusan jiragen da suke tafiya ta gurin, an samu kusan jirage guda nawa an musu ruwan bama-bamai an ƙona su. Kaga dai yanzu dole farashin mai ya ƙaru, dole farashin kayan sufuri ya ƙaru, komai zai ƙaru. Saboda haka wannan rigima ce da muna fatan cewa Allah kawo ƙarshen ta. Kamar da ake yin magana cewa 'yan Najeriya da suka tsinci kansu a Iran, akwai wanda suke Israel ma, akwai wanda suke har ƙasar Amurka ɗin da sauransu. Duk da Amurka ta yi nisa damun rigimar kusan waton ofishin jakadodinta da kuma wurin da sansani da aka bata a makwabtan ita Iran, waɗannan guraren ne ya zama cewa su Iran in sun tashi ke kai farmaki. Kaga wannan ƙasashen su ma akwai barazana. Mutanen Najeriya da suke wannan ƙasashen da duka ake kai hare-hare ɗin, akwai buƙatar cewa su ma in zai yiwu a ɗebo su a dawo da su Najeriya, musamman mutanen da suke so. Domin idan ka duba cewa su Amerika da suke da sansani a gurin, shi yasa kaga Iran ta kai hari har waton masauki da manya-manyan hotels, domin sun bar waton sansanin su sun koma hotel su jami'an Amerika, sai suka gane suka ci gaba da kai hari. Kaga waɗannan ƙasashen ma babu nutsuwa a ce mutum ya zauna tunda ana kai har-hare. Akwai buƙata duk wanda yake so ya dawo ƙasar Najeriya ɗin ta yi ƙoƙari da yi yadda za a yi a dawo da mutane domin hankalinsu ya kwanta, su zo su ga iyalansu da sauransu. Muna fata kuma mu ga ƙarshen wannan fitina da su waɗannan mutanen suka zo suka assasa kuma suka kasa maya za su yi su kawo ƙarshen ta.
To amma Zango, kana ganin a yanzu haka dai matakin da ita wato Najeriya take so ta ɗauka yanzu, ka gamsu da cewa tsarin da aka bi za a yi fitar da 'yan Najeriya ba tare da sun fuskanci wata matsala ba, ganin cewa yaƙin nan kullum sai ƙara ƙamari yake yi?
Zai wuya a ce ba za a fuskanci matsala ba, saboda wani abu ne wanda ana cikin yanayin yaƙi. Saboda haka in ana cikin yanayin yaƙi, ba da za ka ce abubuwa yadda kake so za su tafi. Kaga ai kamar yadda ka yi bayani tun daga farko shine cewar ai ba cikin Tehran ma za a je a ɗauki 'yan Najeriya ba, an ce sai sun je gaba da wata ƙasa ta Armenia. Kaga kila wanda ke Tehran kafin ya je wannan abin nan gaɓai, kila sai ya tafiya ta 'yan kwanaki ko kuma 'yan awanni. Kaga to wannan tafiyar daga wannan wurin zuwa wannan wurin cikin haɗari zai yi ta. Saboda haka wani abu ne mai sarƙaƙiya, kuma gami da cewar wato yadda su da Isra'ila da Amerika suke ruwan bama-bamai a cikin Iran, shi ma wani abu ne wanda zai wuya wani kai da ba ɗan ƙasa ba, kai ko ma hukumomi ɗan ƙasar, ai zai wuya su ce za su kare muradin kowa ko kuma lafiyar kowa.
Saboda haka kawai abin da ake ba mutane shawara cewar kila an yi wasu wurare wanda in aka ji ƙara jirgi ya zo zai saka sauko da bamamai, a ce ku je can ƙarƙashin ƙasa ne ku zauna. Saboda haka wani abu ne mai wahala. Kuma mun ga yadda irin waɗannan abubuwan suka faru lokacin da yaƙi ya kaure tsakanin Rasha da Ukraine. Kasa akwai ɗalibanmu da yawa wanda suke Ukraine, wasu sun wahala daga inda za su tashi, daga inda suke karatu zuwa inda za a je a ɗauko su. Akwai wani ma lokacin da kawai za su je wurin kamar an rufe wasu. Kuma da ya daɗin daɗawa shine cewa wata sa akwai bambancin wariyar jinsi saboda baƙaƙe ne. Haka ma aka samu wannan matsala a Sudan, saboda ai ba za ka iya shiga lokacin, ba za a iya shiga Khartoum jirgi ya ɗauki mutane bai fita. A'a, dole sai da aka ce su je wani wuri kusa da Saudi Arabia na ake ɗaukar su. Saboda haka an ɗauki lokaci da yawa. Ina bibiyar waɗannan abubuwa a lokacin. Za ka ga mutanen da suka wannan abu ya ritsa da su a lokacin suna ta roƙo da Allah a taimaka musu, suna cikin wani hali. Wani ya shiga cikin ɗaki ya kudundune saboda ba zai iya fitowa ba, ga yunwa, ga ƙishirwa, ga shi kuma bai san ma yadda rayuwarsu suke ba. Saboda haka wani abu ne cikin hatsari kuma mai wuyar sha'ani. Shi kan shi jami'in diplomasiya bai da tabbacin cewar ai in bom ya sauko ba zai dire kan shi ba, balle ya je ya ce ya nemo 'yan Najeriya da zai musu jagoranci har su zama cewar sun tsira da rayukansu. Saboda haka abu ne mai wahala. Ina dai fatan cewar za su yi shi cikin natsuwa, saboda kamar yadda ya faru a Sudan, an yi da yawa, sai dai ya kasance duk da hakan an bar wasu a can.
Da dakta, kusan kamar yadda Zango ya faɗa ɗin, a bayan ma irin wannan ya faru, kuma za ga cewa ba iya kwashe 'yan ƙasa, misali 'yan Najeriya da suke wannan ƙasa da ake fuskantar wata matsala. A yanzu kuma ta ƙoƙari akan Iran, bayan Iran ma bayan akwai sauran ƙasashe kamar Israel da Amerika. To amma tun da yanzu kun sun fada ƙarfi akan sha'anin ita ƙasar Iran ɗin ne, kana ganin wani irin matakai ne ya kamata yanzu a bada ƙarfi domin a tabbatar cewa 'yan Najeriya ɗin an samu nasarar kwashe su ba tare da an bar wasu da suke son wato su ga sun fito daga wannan ƙasar ba, saboda yanayin yadda tsarin zai kasance?
Wato a kowane lokaci muna da matsala a ƙasar nan. Mun cika ɗaukan lamura wanda yake ya kamata mu ɗauke su zafi-zafi, sakwa-sakwa. Misali, ko da an ka zo harkokin tsaron ƙasar nan, za ka ga yanayi nan na gudana, ga sanarwa an bayar wannan wajen tana cikin barazanar za a far mata. Ka tura ma jami'an tsaro, ka tura ma kuwa, kuma ana da wannan masaniya, ba mai ɗaukar wani mataki sai ta faru. Wannan hare-haren da aka fara ake dafa wannan yaƙin da ya taso tsakanin Amurka da ita Isra'ila da Iran, ai ba ai akwai kace na ce da aka dinga yi, har ma ita Amurka take gaya ma mutanenta na Iran cewa maza maza su taso su baro Iran. Menene ya hana Najeriya ta da mutanenta a lokacin sai da aka fara yaƙi? Iran kaɗai ake take da barazana. Yau ka je Tel Aviv, Tel Aviv ta koma ta fara zaman Gaza. Babu 'yan Najeriya ne a Tel Aviv? Ita Erewa ɗin kowa ce sunanta, menene wani matakala ne ta ɗauka akan wannan, akan mataka ta ɗauka akan abin da ke faruwa a Isra'ila da sauran wurare kamar su Bahrain da sauransu da ake suke Amurka suke da sansana su a wajen. Saboda haka a kowane lokaci ƙasar nan muna da ba mu ɗauki rai da muhimmanci ba. Ko a cikin gida za ka ga kullum ana rayuka suna salwanta, gwamnati ma tana shiru. Shugaban ƙasar ma lokaci da aka samu matsaloli irin wannan sai ga ya kama hanya ya je ya tafi shi da sauransu. Saboda haka muna da wannan Sakacin da sauransu.
Sakacin.
Yanzu dai ta riga ta faru, akwai yaƙi ta wuraren nan, bayan da za a ce ka shiga ƙasa da ake yaƙi da ma wannan missile suna ta kowane lokaci suna sauka, Misali a Tel Aviv yanzu ka ce za ka je ka kwashi 'yan Najeriya ba. Kuma da take cewa ba ɗan Najeriya ɗaya da ya mutu a Iran, tana wajen ne, ta je ta san lunga da kwana-kwana.
Ta yi bincike ne, ta ce bincike ne nuna haka.
Wani wane ne ba ta wannan abu ne, ba ta wannan binciken? Ta shiga sakonnin da ke cikin Iran ne, ta je ta ga mutanen da suka mutu a cikin Iran cewa ba 'yan Najeriya ce? Wasu abubuwa kana shugabanci bai kamata kana gaya ma mutane abin da wanda baka da masaniya kan shi. Ya kamata ce dai gwamnati tana ƙoƙari, suna fatan cewa ba ɗan Najeriya da ya samu matsala ko ya samu mutuwa ciki. Amma kuma ta zo ta ce mana ba wani ɗan Najeriya da mutu, ta ina? Tana Iran ɗin ne? Ta shiga Iran ɗin ne da kanta? Saboda haka ya kamata mu daina gaya ma kanmu ƙarya, mu dinga fuskantar gaskiya, muna gaya ma kanmu gaskiya. Kuma in abubuwa su in lamura na so abubuwa suna tasowa, mu dinga ɗaukan mataki da wuri, ba sai mun bar komai ya lalace ba sannan mu fara ana guje-guje ana neman makama da sauransu.
Allah ya sauka. To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma su gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, musamman wato matakin da kotun ɗaukar ƙara ta ɗauka wajen amincewa da hukuncin da kotun baya ta yanke akan wani tsohon babban hafsan sojin Najeriya, wato Umar Muhammad, kan umartarsa da ya mayar da kuɗaɗe da suka kai kimanin naira miliyan 4,000 wanda aka tabbatar da cewa ya wawure su ne daga asusun rundunar sojin saman Najeriya. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura-gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci da kassara sha'anin ilimi da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba, ƙasa ta faɗa cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa. Don haka yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To da bari mu duba batun wannan mataki da kotun ɗaukar ƙara ta ɗauka wajen amincewa da kotun baya, wato kotun nan da take hukunce-hukunce akan abin da ya shafi dakarun sojin Najeriya. Wanda mun riga mun san cewa a baya ita wannan kotun ta fara yanke hukunci tun a wato watan Oktoba 2023, bayan binciken da ta yi ta gano shi wannan babban hafsan soji a wancan lokacin da laifi wajen wawurar wannan kuɗaɗe a ita wannan kamfani da ya shafi kadarori na gwamnatin tarayya, ko kuma ce na rundunar sojin sama da yake riƙe da shi ya wawure. Wani bayan dai an san kore shi ma daga aiki, kuma aka fara tuhumar shi akan irin wannan laifuffuka. Amma dai sakamakon rashin gamsuwa da wannan hukunci da kotun bayan ta yanke ne yasa ya garzaya tun a wannan wata na Oktoba din 2023 ya tafi kotu domin wato a bi mishi haƙƙinsa, yana ganin an yi masa hukunci wanda yake ya saba ka'ida, babu hujjoji da ya kamata a yi wannan hukunci. To yanzu dai ita wannan kotun ɗaukar ƙara da ya tafi domin ya samu hukunci a ita ta amince da kotun hukuncin da aka yi na baya, kuma abu ne wanda ya shafi almundahanar kuɗi ta kai kimanin naira miliyan 4,000 ake magana. Saboda haka na san ka bibi wannan hukunci, kuma ka san duk lokacin da aka fara wa shi Umar Muhammad wannan shari'a da ta shafi irin wannan badakalar wannan kuɗaɗe. Saboda haka me ka fahimta game da wannan hukunci da aka ƙara mishi wanda ya maimaita, wanda ya zo daidai na baya?
To kullum a nan muna magana cewa Najeriya wata ƙasa ce da ta kanta cewa shugabanninta maimakon su yi adalci, amana da suke ɗauka, musamman cewa su ɗauki manya-manyan littattafan addinai, cewa ko a ɗauki Ƙur'ani ko a ɗauki Bible a yi rantsuwa da shi cewa za a riƙe amana.
Za a kiyaye haƙƙin bayin Allah, sai ka ga idan an ba da wannan daman ko an samu wannan daman, sai ka ga an samu akasin haka. Akasin haka shine za ka ga cewa duka wannan jami'ai ɗin da ake ba su amana ɗin, sai ka ga daga ƙarshe bincike kaɗan zai nuna maka cewa sun yi sama da faɗi da dukiyoyin da ya kamata cewa su riƙe amana. Waɗannan ko kuma irin wannan kes kusan akwai irinsu ko ta ina da sauransu. Musamman yakan ɗan tada hankali cewa idan ka ga jami'an soja da ake ɗauka cewa su suna da waton ƙa'idodi da sauransu, sai ga cewa har manyan manyan hafsoshin sojojin idan suka gama, sai ga cewa ana ta zargin su, ana ta yawo da su a EFCC da kotuna cewa sun saci kuɗi. Alhamdulillah, kotun waton soja da ta kafa ta hukunta shi, kuma ya ɗaukaka ƙara. Kotun ɗaukaka ƙara kuma ta tabbatar ko kuma ta jaddada hukuncin da aka masa a baya, kuma ya alƙawari cewa zai je kotun koli saboda ya ƙalubalanci wannan hukuncin da aka yi. So ita shari'a kullum muna so kun shi yasa kula ake kira su ma kotuttukan da alƙalanmu cewa su yi ƙoƙari su dinga kamanta gaskiya, domin waɗannan abubuwan ne zai hana mutane aikata wannan sace-sace da ake. Saboda haka idan bai yarda da hukuncin ba, an ba shi dama ya je. Idan kuma kotun gaba ta je ta same shi hannu dumu-dumu, ta tabbatar da ya yi laifi, abin da ake buƙata shine a hukunta shi. Duk wanda ya ɗauki kuɗi, komin kusancinsa da gwamnati, ya kamata a hukunta shi. Hukuncin zai sa a rage irin wannan sace-sacen. Kullum a ciwo bashi a sace, a tatsa mutane a zo a sace. Waɗannan abubuwan ba su da daɗi, musamman yanayin da talakan Najeriya yake ciki da sauransu. Babu hanyoyin lafiya, babu komai, kuma ya zama cewa ga an ƙaƙaba mana haraji, kuma a tara kuɗin wani ya je ya sace. Haba Malam Aminu, abin ya mana yawa ai.
Da amma Zango, kusan za mu iya cewa ai an daɗe ana ta faman tuhuma, hukumance ana zargin irin cin hanci da ake tafkawa da matsayi a ɓangaren tsaro, wanda kuma da yawa za ga ana ganin kamar su sojojin kusan su ne suka fi hannu dumu-dumu akan wannan al'amari, wanda yake ba wai shi Umar Muhammad kaɗai ba, har ma akwai tsaffin hafsoshin soji da yawa waɗanda da yawa sun yi ritaya kuma suna cikin wannan abu, amma kusan sai nashi ne kawai ake ta faman bin abin daki-daki. Kana ganin cewa za a ce kamar sha'anin shari'a ne ko kuma binciken ne, ita kanta gwamnatin ba ta yin abin da ya kamata, wato kusan an ba da ƙarfi a wani gefe ɗaya ne kawai koko?
To, wato in ka bincika, ba wai ma sojoji ba kaɗai, duk wanda yake da abin da kusanci da siyasa ko wani babban mukami a ƙasar nan, in aka same shi da cikin wannan yanayi, yakan ɗauki lokaci kafin a yi. Har yanzu muna da shari'o'in wanda tun 2015, lokacin da marigayi Buhari ya hau mulki, har yanzu ana nan ana yin su, wasu ma mun mance da su. Amma sai wata rana sai ka ji an ce ai wane ana zargin shi kaza, tun lokacin da ya yi kaza an kai shi kotu. To kuma ya je kotun, sai ka ga an mance, saboda ba mu ɗauki abun da muhimmanci ba. Wata sa'a kuma sai an mai da shi abun kamar na siyasa. Saboda haka in ya zo aka mai da shi na siyasa ko na ƙabilanci ko na wani addini, sai zamanto ana gwara kan 'yan Najeriya tsakanin haka, sai zamanto cewar wannan ai lalle ɗin ya sata, amma saboda an ba abun fuskar wani yanayi, sai ka ga waɗanda suke wannan nan da ya samu mutane su goyi bayan shi. Saboda haka sai a shiga ta rigima, sai a mance da abin da ya yi, sai a koma ga cewa ai saboda yana kaza ne, shi matsayin shi kaza ne, shi yasa ake mishi haka. Saboda haka kamata a ce mu samu gwamnati da jami'an gwamnati wanda za su kamanta gaskiya, su rufe idonsu su ce duk wanda ya yi a mishi, saboda a ƙarshe za ka ga cewa ai ƙasar ake zalunta, mu ni da kai da har ma wanda ke sama, saboda yana tsammanin cewa yanzu yana da kuɗi, to amma ya san gobe, ya san abin da 'ya'yan shi za su zo su fuskanta. Yanzu ai kaga abin da yake faruwa da mu a nan, ga sha'anin wannan sace mutane, ga 'yan Boko Haram da sauransu, duk yana da nasaba da yadda talaka aka jefa yanayin talakawa, saboda ba ka raba ɗaya biyu, wata sa'a za ka ga cewa wasu suna shiga waɗannan ta'addanci da sauran saboda su nemi abin da za ma su ci ne. Saboda haka kamata a ce gwamnati tun daga sama da jami'an da aka ɗora musu wannan nauyi sun yi abun ba sani ba sabo, kuma in suka soma su tafi da shi tiriyan har ya kai ƙarshe. An kama mutum ana zargin shi kaza, sai ka ji abin shiru.
Kafin ya aje kotu ya ɗauki lokaci, aje da an aka shiga kotu kuma abin ya an mamace da shi.
Amma dakta, kana ganin me ya kamata a ce su mahukunta sun ba da ƙarfi muddin ana son yaƙi da cin hancin nan da ake da rashawa a Najeriya ya yi tasiri kuma a ga alfanun abin?
Allah ji kan Janaral Murtala Ramat Muhammadu, Allah gafarta mishi.
Amin.
Wannan shine shugaban da nake na gani a ƙasar nan gabaki ɗaya tun da ake Najeriya wanda ya fito ya yunƙuro yana so yaƙi cin hanci da rashawa. Kafin ya zargi wani ko kuma ya kama wani ko kuma a hukunta wani, sai ya fara hukunta kanshi. Ya fito fili ya tuba ma 'yan Najeriya, ya kuma faɗa abubuwan da badakalan da suka yi lokacin yaƙin Biafra da sauransu, kuma ya mayar da wayannan abubuwan nan da suka sa ya cikin ƙarƙashin asusun, ya mai da ma gwamnati tarayya. Sannan ya fito ya yi gargaɗi cewa duk wanda ke da ya wani badakala a baya to ya mai da kuɗi ma gwamnatin tarayya abubuwan da ya ɗauka. In ba haka ba, in suka kama mutum nan za a hukunta shi. To kai ka fito ka ce kana yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma kai kana nan dumu-dumu, kai da kake da kashi tsulen ka za ka kana nuna tsulen wani da kashi. Saboda haka maganan yaƙi ma da cin hanci da rashawa a Najeriya, ni kallo nake kurin siyasa ne, wasan yara ne, ba gaskiya cikin al'amarin. In yau kai badakala a state ɗinka kana gwamna, alhalin kana party da ke ci, ba wanda zai tuhume ka. Amma da zaran ka bar fatin da ke mulki ka shiga wani fati daban, a lokacin za a kamo ka. Saboda haka muna ganin abin da ke faruwa. Ni ba ɗan siyasa ba ne, amma muna ganin abin da muke ke faruwa. Wa'anda suke hannu yau, saboda yau sun shiga opposition da suke hannu, shine ake ji ana ta kwakulo abubuwan da za a wasu ma ba su da laifin, ana ta neman laifin da za
An yi a ce ko ba su da laifi, sai dai ko a ce kila su ne ake bincike a kansu.
ce maka Wasu ba su da laifin, amma na ta neman hanyoyin da za a yaba musu laifin, saboda an bincike su a baya an ga babu ba abin da aka kama su da su. Amma yanzu da sun shiga opposition an je an kamo su, har yanzu suna kulle wasu su.
To me illar hakan ga yaƙi da cin hancin?
Saboda haka Shi ƙasan nan, shugabannin ƙasa ya kamata su fara sa son ƙasan da kishin ƙasan a gaba. Muna nan muna zaune, Dubai suka zo nan, sarakunan manyan Dubai suka zo Najeriya neman bashi hannun Obasanjo, ya ƙi ba su wannan bashi da suka koma suka kawo wani salo na ok, duk wanda ya kwashi kuɗin ƙasar nan, eh, mun baka kashi kaza kaza ma ƙasar da kashi kaza. Da wannan kashi kazan nan da aka da suka dace suka bayar da Dubai, saboda sun sa kishi da son ƙasansu. Da Dubai hanyoyi nawa ne a Dubai? Bai wuce hanyoyi manyan hanyoyi guda biyu ko uku. Amma cikin shekara wajen 30 da wani abu yanzu ka ganin da Dubai ta kowa hankalin kowa koma Dubai. Saboda haka mahimmanci shine shugabanninmu su sa son ƙasan gaba. Sannan kuma a hukumomin shari'a na ƙasar nan, kotuna da sauransu, su ma alƙalan da sauransu su sa kishin ƙasa da son ƙasa gaba, kuma su tsoron Allah cewa Allah zai kama su, akwai mutuwa gaban su, yadda mutuwa ke rataye akan kowa, za su mutu, kuma duk abin da suke ba daidai ba za su cikin kabarin su. Saboda haka ana shi Alhaji Dahiru ya magana a masu rantsuwan da suke da Kur'anai da Bible da sauransu, kamar sun ɗauki abin kamar wasa ne. Yau ina shugaban ƙasanmu na da yake, wannan shi Murtalan ma da na faɗa, ina yake? Ina nan ba ina Yar'adua, ina Buhari da ya gama kwanan nan? Duk wanda duk abin da kai zaka shiga wannan kabarin nan. Saboda haka ka ji tsoron kabarin nan, kabarin nan bai da daɗi.
To Allah ya sa su ji, dakta. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Dr. Sani Aliyu wanda ya bayar da shawara mai matuƙar muhimmanci, sai kuma a Yusuf Zango wanda shi ma ya kasance tare da mu a cikin shirin. A nan kusa da ni sai Dahiru Hassan Kera. Ni Aminu Dahiru ne shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na Wutar Daji. A kuma wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata shahara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuffuka da ake aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da haka an ke cewa